Ba babban bala'i kamar wanda ya sa mai da'awa a gaba yana son ya ci mutuncin shi. Ba babban bala'i kamar wannan. Munafunci bai da kyau. Wannan sura tana bayani ne akan zunzurutun munafunci da makirci da zindiƙanci na wasu, wanda a yanzu ma akwai wanda sun samu jarabawa na makirci da munafunci. Allah dai tsare mu da munafuki. Gaskiya munafuki, ka bar munafunci. Duk wanda yake munafunci, shi akan kansa ya san cewa wallahi shi munafuki ne. Duk wanda yake munafunci akan kansa baya jira a zo a ce masa kai waye, shi kafin a ce masa shi waye ya san cewa shi munafuki ne. Kuma shi kansa abin da yake yi ya tabbata da cewa in dai wa a kansa adalci, sunansa na biyu shine munafuki. To kuma kana munafuncin nan, Allah ya ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Munafikai su in dai munafiki dai fita a wuta, to Fir'auna da Karuna da shedan ma da su fita. Domin Allah ya ce munafiki na faifayin ƙasa ne, can can faifayin ƙasa tukunna. Sai an rufe faifayin ƙasa na wutan jahannama kafin a ɗaura shaidan da Iblis da Ƙaruna da Hamana da duk wani arnan duniya. Da haka munafunci bai da kyau. Akwai waɗanda munafukai ne, akwai wanda munafukai ne, akwai wanda mu kanmu mu masu da'awa suna munafuntan mu. Ku ji tsoron Allah. Ina fata mun fahimta. Ba babban bala'i kamar wanda ya sa mai da'awa a gaba yana son ya ci mutuncin shi. Ba babban bala'i kamar wannan. Munafunci bai da kyau, munafunci bai da kyau, munafunci bai da kyau. Munafuki ka daina munafunci, munafuki ka daina munafunci, munafuki ka ji tsoron Allah, munafuka ka ki ji tsoron Allah, munafuki ka ji tsoron Allah, munafuki ka ji tsoron Allah. Sako ne muke isarwa. In ba haka ba kuma Allah ta'ala ya tsine maka albarka. Yawwa, Allah ya shiryar da shi ko? Allah ya sauƙaƙa. Amma dai Allah ya tsine musu ɗin, da mu zo mu karanta, dan tsinannu ne. Allah ya kare mu. Allah ta'ala ya ce idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka, qalu nashhadu, da su ce maka mun shaida, nashhadu muna shaidawa, annaka innaka la rasulullah, tabbas kai manzon Allah ne. Kamar yadda wani zai zo munafiki ne, makiri ne, Allah shi gafarta malam, ya mu ce assalamu alaikum malam, kai ma lafiya kalau, amma mun san halinsa ba, munafiki ne. Ba haka ba ne? Yana kwaikwayon iyayensa na zamanin manzon Allah ne. Mu ko muna kwaikwayon ubanmu ne manzon Allah, shugabanmu sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan ai, idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka, qalu, me da su ce? Nashhadu, muna shaidawa, innaka la rasulullah, tabbas kai manzon Allah ne. Amma zuciya su ƙarya suke yi. Allah shi gafarta malam, ƙarya yake kuma. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah shi kuma ya san cewa kai manzonsa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Allah kuma yana shaidawa munafikai ƙarya suke yi. To ga aikin munafiki. Ka san munafiki da me yake ƙarfafa kansa? Ittakhadhu aymanahum junnatan, sai su zo su riƙe rantsuwan da suke yi junnatan, garkuwa ce dan a gaskata su. Ka san mutum duk wanda yake sanya maka illa sai ya zo ya nemi yarda a wajenka. Idan ya ga ka gama yarda da shi sai ce masha Allahu, barin zare wukana. Haka suke. Ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Ai munafiki a duhu yake, zai nemi yardanka ne maka illa, kuma ƙarfafawa akan abin da yake so sai ya rantse maka da Allah. Shi kuma manzon Allah in ka rantse masa ka karya shi, ka karya zuciyar manzon Allah. Shi annabi bai, annaba ba su taɓa yadda da cewa wai za a yi rantsuwa akan Allah akan ƙarya ba. In ka rantse kawai da gaske kake yi. Annabi Isa alaihi salatu wa salam suna cikin tafiya, sai ya ga wani ya ɗauki hannunsa ya jefa a aljihun wani zai yi sata. Sai ya ce masa ɓarawo, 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 cire cire hannunka, ɓarawo. Sai mutumin nan kawai sai ya ce wallahi tallahi ni ba ɓarawo ba ne. Sai annabi Isa sai ya goge idanunsa, ya goge idanunsa, ya ce kai haƙuri, wallahi idona ne mun ƙarya. Shi he mai da kan laifin idanunsa ya masa ƙarya, bai gwada masa daidai ba. Sai a tunaninsu ba a rantsuwa da Allah sai akan gaskiya kawai. Duk wanda ya zage girman Allah ya kai wannan ya rantse, to magana ta ƙare. An gane? Da wannan ake cutar mutanen kirki. Ittakhadhu aymanahum Sun riƙi rantsuwansu junnatan, garkuwa ce dan a yarda da su. Fasaddu an sabilillah, sai suke tottoshe hanyoyin Allah ta'ala, su yi barna akan da'awa, su yi barna akan addinin Allah, su dakusar da da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata kun gane. Fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Lalle su ɗin nan abin da suke aikatawa ta yi muni, kamar yadda wanzu wasu sun dage sai sun lalata da'awan afa kalla na Allah ce ba za ta lalace ba. Kaji ko munafiki? Na Allah ne, ba ya siya ba, ta Allah ce, ta Allah ce. Na fata an gane, ta Allah ce. Kai munafiki, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ba da ku taimaka masa ba, Allah ya taimaka masa. Allah ya saka. Iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, yayin da akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da shi, thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Allah yana tare da mu. An gane? Allah yana tare da mu. Allah ya gaya wa manzon Allah, gaya musu inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Kuma ya gaya wa Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, inni ma'akuma asma'u wa ara, ina jin ku ina gani. Allah ya kare mu.